Kare mutunci na. Neman halak daga Allah ne. 'Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Bawan Allah, barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah, tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Suna na Faru.
Masha Allah, kaga kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
Masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu, amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya, ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in nace zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zama maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Allah ya taimake ka, waye ci gaba zai zo mana ce baya so? Ai ni kai mun har ka gama min komai.
Babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, ina ka bani account number ɗinka sai na ma.
Kuma Allah ya taimake ka, sai dai ni gaskiya ba ni da account, akasari ma ni ban san ya ake buɗe account ɗin nan ba.
Babu damuwa. Duk wannan ma za mu zo kan shi insha Allah. Abin da za a yi, zan ba Libna sako.
Na gode, Allah saka da alheri. A fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Baby, haka. Tashi za ka yi mu shiga ciki. Saboda yau ba a nan za mu yi fira ba. A sama za mu yi.
Ciki kuma? A'a Libna. Ai ina ganin ma it's okay. Saboda ni ba na son abin magana gaskiya. Kar ya zo kuma ya jawo wani cece kuce.
Kaf faɗin gidan nan babu inda ƙafar ka bata isa ta taka ba. Saboda ka fi mun kowane a cikin gidan nan muhimmanci a rayuwata. Don haka ka tashi kawai mu shiga daga ciki.
Allah ko? To babu yanda zan ce.
Alaikum salam.
Baby, wai haka dama gidanku yake da girma irin wannan?
Eh mana baby.
Gaskiya ya girma kuma ya yi kyau sosai.
Allah ko my love.
Wallahi kin san wani abu? An yi fa abin nan akan daidai. Kin gani ma gidan da nake ginawa babba ne kuma ke kaɗai zan saki a ciki, duk da kuma gashi na san ki da tsoro, ya za a yi kenan?
Gaskiya baby, ba za ka ringa yin nisa da ni ba. Saboda ka san ina jin tsoro, ba zan iya zama a gidan ni kaɗai ba.
To ba sai ne muke aiki ba?
A a a, Najib, yau kai ne a gidan? Ina gajiya. Ya mutan gidan? Shi sa na ga tun safe ta tashi tana ta shiryawa, ashe kai ne za ka zo. To da Allah in ka je a kai da mutan gida. A ce ina gaishe su.
Insha Allah za su je. Na gode. Baby, wai da ma haka Umma ta faɗa da ni haka ita ma Allah Allah take a yi bikin nan?
To ai duk uwa ta gari burinta shine ta ga ta kai 'ya'yanta gidan miji.
Gaskiya ne.
Baby, wai ɗazu na ji kana magana mai aiki ko?
Eh mana, to zan baki ki sha wahala ne yanda nake ji da ke ɗin nan. Ai yar aiki zan samu miki ta dinga taimaka miki.
Amma dai tsohuwa.
Me yasa?
To ai ka san abu mai tsada, killace shi ake sana a ɓoye sa.
Allah ko? Kai, Lubna. Wallahi baki da dama. Baki da dama.
Mata jima.
To wai me ka dame ni da kira ne?
Haba 'yan mata, me na faɗa? Tun da kika ga na biyo ki, ai maganar soyayya ce. Ha? Nan ne gidansu? Shikenan, ta kwana gidan sauƙi. Bari in je in ɗau wankan sukari in duro gida.
Magana ce ba ta waya ba ce, shi yasa an ce bari in zo in same ki in face to face da ke, ma'ana ido da ido sai mu sanar. Domin na san da zarar na san da ke cewa zan yi tafiya, to shikenan zaki landare. Yanzu kuka ko muke dinga rashin lafiya. Wanda ni kuma hakan zai iya hana ni yin tafiya.
Haka ne biyu. Amma ka san ba na son ka nisa da ni ne. Tafiyan sati 3 kamar shekara 3 ne a gare ni. Bai ba na son ka nisa. Me zai hana ka faɗa ma Daddy don Allah ko cikin manajojinsa ne ya tura wasu da.
Kake damu Lubna, hakan ba zai yi ba ne, dole ni ne nake wakiltar sa a kowane lokaci idan hakan ya taso. Sannan kuma maganar sati 3 da kike ba lallai ba ne ne sati 3, saboda ni ma yanda kike ji haka nake. Da zarar na je in har na gama abin da nake to zan dawo ko da kwana 10 ne. Ba shi kenan ba? Saboda kana da ba a zuwa ana mun waya kuma ana kuka na san saboda ba daɗi.
Kai, malam tashi ka bar gidan nan. Tun muna shaida juna ni da kai tun kafin raina ya ɓaci kai ma na kai ɓaci.
Ke? Ke asuwa da zaki ce mai tashi fita.
Kin ga da bana tare ta. Ki ci dama marasa kunyan ba mutum da ya ba ne, suna da yawa. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Ki zo ki samu mutum ba sallama ba komai ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu da kin gashi a gidanku. Ki kin ga na yi kama da wanda zaki gaya magana irin wannan? Kalle ni da kyau.
Gaskiya kin yi mistake da baki shaida mai da ciwon da akwai irina a cikin wannan gidan ba. Bara na faɗa maka wani abu. Kar ka kuskura na ƙara ganin kafarka a cikin wannan gidan tun kafin na shuka maka rashin mutuncin da kanka ba zai iya ɗauka ba wallahi. Kar ka kuskura na ƙara yin ido biyu da ni da kai a wannan gidan. Ka ji na faɗa maka.
Ke, da Allah dakata. Na fi ku dattin kai duk iskancin ku da haukan ku. Kar ki sake ki shigo cikin gona ta. Saboda ni idan na fara haukana babu wanda ya isa ya tsaida ni.
Ce? Ni za ki gaya wani zai?
Dan wallahi kika sake kika mare ta sai ranki ya ɓaci. Ke kuma menene kuke wa mutane hayaniya a cikin gida?
Wai yaya daga sun killa ido sun gina kawo wanda zan aure ga baki ɗayan su hankalin su ya tashi, kowanne ya kasa tsaida hankalinsa guri ɗaya.
Amma fa yaya.
Ba ku dai ta kawo wanda za ta aura ba, kirki ka samarin naki yan bala jawo. Dan Allah shige ki ba mutane guri. Shige na ce mana.
Mommy!
Na Allah malam ka yi haƙuri. Ka san yara ne ba hankali ne da su.
Babu damuwa. Babu damuwa, na gode. Ina so ki kwantar da hankali. Wannan ba wani abu ba ne.
Baby dan Allah ka yi haƙuri.
Ni babu komai.
Na rasa gane wannan wani irin bala'i ne. Masifa yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, gabaki ɗaya hankalin mutum ya kasa kwanciya.
Ai da zarar na ɗauke ki, na kai ki gidana shikenan, akwai wani abu?
Babu.
To Allah ya sa. Sai ki kamo ruwa da Allah.
Gashi da ne.